Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To a yau ɗin ma dai za mu ci gaba da tattauna al'amura ne da suka shafi harkan tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma yanda abubuwan suka ɗan shigo ainihin siyasa. A yau ma dai kamar kullum muna tare da Malam Yusha Albani. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah. Barka da shigowa. To madalla. To akramakallahu, abubuwa suna ta faruwa a duniyan social media. Kamar yadda ka sani, social media guri ne wanda kowa zai iya fitowa ya baza ainihin kwamansa, ya kamo abin da ya kamo, wata rana kuma ya fito da kwaman babu komai. Kuma guri ne inda kowa zai iya zuwa ya buga gangansa, kuma ba zai rasa ko da mutum ɗaya ba ne mai taka masa rawa da makamantansu. Guri ne inda kowa yakan zo ya baza hajarsa. Idan ka shiga social media za ka ga batutuka daban-daban da yake faruwa. Misali, bidiyon nan da yake ta yawo na wani ɗan majalisa da ya je mazaɓansa aka yi mishi ta'annati, aka ci zarafinsa da ihu da watsa ƙasa har da duka da makamantansu, wanda yake a siyasar Najeriya bai kamata a ce ana samun irin wannan ba da sauransu. Ina jin mun sha yin program a nan cewa idan irin abubuwan nan sun faru, doka ta ba ku dama ku rubuta a rubuce da abubuwan da kuke gani na hujjoji wanda za ku iya tuge shi wannan bawan Allah, ku sake zaɓen wanda kuke so da makamantansu. To waƴansu suna ganin cewa ko da an yi rubutun yakan tafi a iska ne babu, shi yasa al'umma sukan ɗauki doka a hannunsu su yi abin da suke gani, kuma duk da ɗaukar doka a hannu ba shi zai kawo musu abin da suke so ba. A matsayin ku na masu lura da al'amuran yau da kullum, me za ka ce dangane da irin wannan?
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, mu dai inna lillahi wa
inna ilaihi raji'un.
Mu dai gaba ɗaya al'ummar Najeriya, talakawan Najeriya, wato suna cikin wani irin yanayi very bad. Yanayin bai da kyau.
Subhanallah.
Allah ya bai da kyau. Don halin da masu mulki suke sa talakawa a ciki. Ka san an ce duk duniya BBC sun yi discovery, dukkan ƙasashen duniya gaba ɗaya sun yi bincike, dogon bincike. Shin wai a duk duniya wace ƙasa ce mutanen ƙasanta suka fi riƙo da addini? Iyakan binciken da BBC suka ce, amsar ce babu wata ƙasa da suka samu fiye da mutanen Najeriya, su suka fi kowa riƙo da addini a duniya. Suka ce Najeriya ne in ka taɓa kiristocinsu sai dai a mutu. Najeriya ne in ka taɓa musulmansu sai dai a mutu. Aka ce to kuma wata ƙasa ce a duk duniya wanda mutanen ƙasan ba su san 'yancin kansu ba? The same kuma aka ce suka yi bincike a duniya suka ce Najeriya ce.
Allah shi kyauta. Ta kowane ɓangare ne.
Eh, mutanen Najeriya ba su san 'yancin kansu ba. Saboda haka abubuwa na haƙƙinsu ana danne musu. Ba dama su yunƙura su ce za su nemi haƙƙinsu. Sai wasu mutane kamar mutum biyu zuwa uku. Sarakuna manya, idan aka yunƙura za a nemi haƙƙi sai su ce ai ba a san al'adarmu, al'adunmu da ɗabi'unmu bai ce a yi haka ba. Manyan malamai masu faɗa a rediyo da talabijin sai su ce ai addininmu, koyarwar addininmu bai ce haka ba. Sannan ita kuma gwamnati ta samu kafa sai ta shiga ita ma ta ƙara taushe mutane. Don sai bango ya tsage.
Ƙadangare ke so.
Yawwa. To kaga illolin da ake samu kenan.
An ce ba zanga-zanga a Musulunci. To su malaman har yanzu jahilai ne su? Bayan yanzu ba sauran jahili a duniya sai wanda ya zama jahilin da gangan. Inda ake ce ba zanga-zanga a Musulunci, ba zanga, ba a yi shugabanni zanga-zanga, a fito na fito, a nuna musu kuskuren su, a tsari ne na addini. Is it Islamic system? No.
Ok, kana nufin ba tsarin Musulunci ake bi ba
a Nigeria.
Nigeria. So wancan bayanin ba zai tasiri
Ba zai tasiri ba. Baturen da ya baka dama a tsarin Musulunci ma, ai mace ba ta voting. Ka gani? To amma shi a tsarin demokuraɗiyya, da maza da mata they are all the same, duka ɗaya ne. Za a yi voting gaba ɗaya, kuma an zo za a raba mukamai, yanda namiji shi ma za a bashi mukamai, mace ma za a bata nata.
A dimokuraɗiyya.
A demokuraɗiyya haka ne. To don menene mutane da suka wahala suka zaɓe ku, sai sun sha wahala sun zaɓe ku, daga an gama zaɓe sai ku yi fatali da su? Ne ya ja wannan mutumin na Zamfara ba irin shi ba ne? Duk wani malamin da zaka ji ya ce maka wai ai ba a zanga-zanga a musul, ƙarya yake yi. Na ce maka ƙarya ne yake yi.
Sukan fa karanto bayanai.
A na banza ne da Allah.
Na hujjoji fa.
Alhaji. Wani hujja, Alhaji? Demokradiyya ake yi.
Eh to, To.
Ya ina zuwa. Yaya za ka yi ka haɗa demokradiyya da tsarin Musulunci?
A ai ka san ka faɗi wata kalma da ka ce ƙarya suke yi.
A ƙarya ne mana.
To ai su suna maganar Musulunci ne, ba maganar
Ai jahilci ne, suna ɗauko wani abu ne, suna yawo da kwakwalen suna su da bashin ɗin kwakwalen mutane, sun mai da mutane jahilai. A yanzu ba sauran jahili a duniya. Duk tunaninka da kake, wallahi mutane talakan da kake gani, wallahi sun wuce tunanin mutum.
Okay, let's look at it this way, malam. Yaya abin yake a addini?
A addini, tsarin addini ne tsari ne daban. Tsarin dimokuraɗiyya tsari ne daban. Idan dimokuraɗiyya ta ce a yi yamma, addini zai ce a yi gabas ne. Saboda haka ba da dimokuraɗiyya da addini, tsarin addinin Musulunci hannun riga suka yi.
To ina fahimce ka shine a addini babu zanga-zanga, a dimokuraɗiyya akwai zanga-zanga abin da
Akwai dimokuraɗiyya, akwai zanga-zanga. Dokan da ta bada a yi election, a yi zaɓe, a yi wane, a yi voting, ita ta bada daman a yi zanga-zanga. Idan shugaban da kuka zaɓa kuka ga yaƙi muku yadda kuke so, ku fito ku yi zanga-zangar lumana, ba wai na kashe-kashe ba, na lumana.
A dimokuraɗiyya.
A dimokuraɗiyya haka.
Okay, so fine, tunda yanzu dimokuraɗiyya ake yi, to malaman su daina fitowa suna gaya mutane ɓangaren shari'a.
Ai sai Allah ya sa su ma a wuta. Bari in gaya maka ji da kyau. Duk mutumin da ya ɗauki ayan Allah ya yi mechanical, ya yi amfani da ita don ya biya wata buƙata ta tashi, wallahi sai ya shiga wuta. Ina gaya ma wannan magana. Addini, demokradiyya ba abin da ya shafe shi da addini. Demokradiyya ka sa shi a layin kasuwanci, it's business, kasuwanci ne. Kasuwanci kuma wanda za ka yi kasuwanci, wanda za ku yi business da shi, za ku yi. In ka ga ba kana cin riba, go, shikenan, go and fine. In wani ka ga ba ka cin riba, sai ka canja wani. Saboda haka demokuraɗiyya tana layin kasuwanci, ba a layin addini take ba. Su ma a cikin dokan sun ce no religion, no tribalism. To kai me yasa ka sa tribalism a ciki? Kai da kace kai malami ne, kai wani irin dakiki ne? Kai wani irin dakiki ne zaka ɗauko tribalism ka sa, ka ɗauko religion ka sa a cikin harkar demokradiyya?
Bayan ba religion ɗin ake.
Babu, har ga Allah babu. Shi ma Bature ya ce ba ruwan shi da wani maganar religion.
Kawai demokradiyya.
Ba demokradiyya ne kawai. Kuma bari in gaya maka, wallahi sharri. Kaga mutanen kudancin Najeriya, su Yarbawa da Inyamurai da sauran mutanen kudanci, sun fi mutanen arewa tsari, sun fi su kuma gaskiya.
Amin.
A irin harkar demokradiyya din, mutanen kudu dama in ka zo za ka tsaya takara, dama na farko ne za su duba su ga cikin wanda za su fito su yi takarar don neman a ce an tsaida su, me suka taɓa yi? Ɗaya kenan.
Sannan kuma in an zo kuma za a faɗi wasu abubuwa da dama, in kawo fashi za ka yi. Galibi ma suka yi shi in written. Saboda haka idan aka gama zaɓe, aka zaɓi mutum, ba ruwansu da zuwa ƙofar gidan ɗan majalisa ko sanata ko wani gwamna ko waye su je wai sun zo ƙofar gidan, ba ruwansu. Dama akwai abin da aka tsara, ajandar da aka tsara, in ya wuce zai yi.
To kaga
Za ka samar da ayyukoki, za ka ɗauki wani zai ɗauki nauyin yara su je su karatu a high abin L level, wani zai dole ne wani zai ba zai nemi offer da za a sama ma yara aiki. Duka akwai wannan tsare-tsaren a ciki. To amma mu namu na arewa sai a zo a yi wasa da ƙwaƙwalen mutane. Duk wanda suka yi wa'annan abubuwan, game ɗin ana gama zaɓe an gama ta.
Wato na fuskance ka da turanci, one Nigeria ne but different people.
Ya.
Ko?
Yeah?
Eh, tun daga kudu yanda suke yi kamar da ka faɗa.
Haka ne.
Nan kuma arewaci su kuma ga yanda suke yi, duk kuma dai ƙasa ɗaya ce.
Duka ƙasa ɗaya ne. Saboda haka su kudu sun fi arewa wayewa ne.
To waye hana mu wayewa?
A da ganganci ne kawai da ƙin Allah da zalunci shine ya sa, ba wai wani abun nan ba ne. Kaga misali yanzu a ƙasan kudu an taɓa an zo ma mataki ma na farko ne primary kansila. Za a yi zaɓen kansila, elders na anguwa duk ɗan takara suka har da 'ya'yan masu kuɗi. Don kai ne a arewa kake ganin kansila ba wani abu ba ne, su a gurin su kansila babban mutum. Ko turawa suna ganin kansila babban mutum. Sai aka zo aka haɗu aka ce, to muna son kowa ya tashi ya bayanin abin da ya yi na ci gaba a mu mu ji kafin a ce waye ya kamata a mara baya. Kowa ya tashi ya bayani, kowa ya tashi ya bayanin shi, har da 'ya'yan masu kuɗi. Sai wani tsoho, tsohon headmaster ne na firamare,
Allah sarki, ba Allah.
Sai ya tashi ya ce shi ni na koyar da 'ya'yanku long time ago, wasu sun zama 'yan sanda sun zama manya, wasu sun zama sojoji manya, wasu sun zama 'yan siyasa sun zama sun hau kujera manya, wasu sun yi kaza, wasu gashi nan, wasu sun zama 'yan kasuwa sun zama manya. Saboda haka ni na koyar da su. Saboda haka ni ina tinƙaho da ni ne na kafa musu wannan foundation har suka zama wani abu. Aka yi tafi raba, aka ce kai ne kansila. Ba a fi ga an yi zaɓe ba, ba a kai ga yin election ba. Suka ce elders ne suka ce kai ne kansila. Kamar yadda ka san America akwai wasu elders wanda ko an yi zaɓe wajen 2000 da wani abu, ko an yi zaɓe sai fa su ne wanda suke so zama shugaban.
Su ne suke da final say. Yes.
Wallahi wannan abu a ƙasashen Yarbawa aka yi shi. Shi wannan bai da komai ba, ba da shi aka zaɓa shi ya zama, suna cewa kai ne kansila, da aka zo kuma shi ne ya zama kansila. Kaga suna da tsari. To yanzu mu a nan arewacin Najeriya, da sanatoci da 'yan majalisun suna yin abin da ya kamata su yi, ya za a yi ma a ce wai sanata wai har a je a ce an je neman shi ko ya ƙi zuwa mazaɓan shi, ko kuma ɗan majalisa? Shi wannan ma na Zamfara ɗan majalisar jiha ne ba. Kana fa jiha ba, ba ma Abuja kake ba. Ka ce wai kana jiha ba Abuja kake ba, a ce ka layin mu mutanen ka da suka zaɓe ka. Akwai tunani, akwai hankali a
Sai da buƙata ta taso sannan.
Sannan wai ya biyo gwamna. Da gwamna me zai maka? Ai tawagan gwamna ne.
Yanzu dai ka duba irin ta'annatin da aka yi ma bawan Allah nan.
To ka duba yadda aka yi masa da wulakancin da aka, to wannan wulakancin wallahi kaɗan ne, ya jira na lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma wallahi ba wai na Zamfaranci kaɗai ba ne, nashi ne ta fito ƙarara. Dukkan kusan wayannan da kake ganin sanatocin nan da 'yan majalisun nan, ban ce ma duka ba, majoratin su haka suke. Mutanen su ne wasu suna da tsoro, su kuma su samu daman da za su yi haka ɗin ba, amma majoratin su haka suke. Yanzu Abdulaziz shi da yake Zamfara, sanata ne ta Zamfara ta tsakiya. Abdulaziz Yari, sanata Abdulaziz Yari. Waye zai je irin su Abdulaziz ya je masa wannan abu?
Saboda haka shi ba ma 'yan Zamfara ba, 'yan wasu jihohin ma, kai har nan Kaduna yana kawo tallafi, gudunmawa na abinci da wasu abubuwa. To yanzu irin su Abdulaziz Yarin, inda a ce za su ma yi koyi da Abdulaziz Yari duk, ai da ba za a samu irin wannan matsalan ba. Tireloli fa, sama da tirela 300 sai ka ga an aika ana ta rabon abinci kawai, tsakanin shinkafa, gero, masara, wake, waye, gashi nan dai, banda kuɗaɗe da yake badawa. To amma saboda Allah, gwamnati tana biyan ka albashi, akwai kuɗin allowance da ake baka. Aiki dama ba wai dole kuɗin aljihunka aka ce ka turo ka aiki ba, za ka kai ne abin da mutanen ka ke so, kai za ka zama supervisor ne. In ka tsara ka kai abin da mutanen suke so a yi musu, to za ka sa ido ne a kai. To duk wa'annan ba su yi ba, shi yasa ake samun wannan ƙalubale din. Yanzu kana zaton wannan ɗan majalisan in ba da ya zo da ƙaran kwana da bai rasa ran shi ba? To ya je mai zai ga Allah?
Sai ce talakawa suka kawo ni. Allah, to ka ce me zai gaya ma Allah ba? Sai ce Allah, talakawa suka jeho ni, ban yi ne
To ka san abin da yake kawo haka? Su 'yan kudu sun fi 'yan arewa wayewa irin wannan. Amma turawan da ake American da ake koyon demokradiyya irin nasu, in ka hada da ƙasashen Europe da sauran ƙasashen su China, su Rasha, su ma suna demokradiyya a irin tsarin su. To suna kamanta gaskiya fiye da mutanen Najeriya, kuma fiye da arewacin Najeriya.
Kamar da Shata ya faɗa ko.
Eh, saboda haka za ka je a ƙasar Turai, za ka ga ka shiga cikin jirgin sama da sanata da ɗan majalisa, ba abin da ya dame ka da shi. Sai hatta prime minister zai zo shiga jirgin ƙasa, ba wanda ya damu da shi. Prime minister na tafiya, ga mutane kowane harkan gaban shi.
Akwai wani ma da na ga ya ɗan kwana biyu, prime minister ina ne wata da ta zo yana tafiya a ƙasa da safe. Ta zo ita ma ta same shi, tana tun abin har ta yi bidiyo tana cewa ga ta ga prime minister, kaza kaza kaza, ba wani mai gadi ba abin Da sauransu.
Ka gani? To me ya ka haka? Tsare gaskiya da suka yi, adalci. Shata, Allah ya ji kanshi ya yafe masa.
Amin.
Ya ce ba su da addini irin namu, sai dai tsare dokokin Ubangiji. To kaga misali, ya kamata a ce mu da muke maganan addini ya zama mun fi kowa kiyayewa. To su shi Bature, number one dai bai so a kai shi kotu. Don an kai shi kotu, an ɓata masa tarihin gidansu gaba ɗaya. Record nashi ya bad.
Ko da shi ne ke da gaskiya a the long run da
Ko ba su son a kai shi kotu, a kai su kotu. Ba wai tsaban wai tsoron Allah ba, a su suna kiyaye ƙa'ida na ɗan adam, kar su yi cuta. Shine ku kuma da kuka karanci addinin both sides, da Kiristoci masu bin addinin Almasihu da Musulman, ya kamata a ce kun fi Turawan da ba samu da addinin ba kiyaye wannan gaskiyan.
Ok, shi yasa kai shimfiɗa tun farko bincike da BBC suka yi.
Yawwa.
Duniya babu waɗanda suka kai Najeriya riƙo da addini ta kowane ɓangare da masu Almasihu da masu bin Musulunci.
Yes. Ƙwarai sosai. To kaga wannan kamanta gaskiya da Turawa suke yi, shi yasa kaga to ai yana daga cikin ma abin da har yanzu Allah ya sa su su ne sama a duniya, saboda kamanta gaskiya da suke.
Ma'ana shi Allah yana a shugabanci, Allah yana magana Ko kai mai addinin sa ne, amma an baka adalci, ba zai hana shi babbaka ka ba ke, ba zai hana shi babbaka mutum ba kenan.
adalci. You see, ƙwarai sosai, haka ne. To saboda haka kaga ko wajen judge in zai yi hukunci, kotun nan na Musulunci ne, idan shi alƙalin da zai yi shari'a na bin ƙa'idodi na Islama in bai yi adalci ba, Allah na fushi da shi. Judge wanda ke na kotun Turawa ya adalci, Allah na maraba da shi. Saboda ai the point shine wannan adalci, that is the target. Ka gani? Kuma in kai adalcin zaka zanna lafiya. Yanzu bari in gaya maka. Tafawa Ɓalewa, lokacin da ya ɗauki hutu ya tafi ga ƙauyensu, wasu Turawa sun zo neman shi a Lagos a matsayin Prime Minister na Najeriya.
Aka ce ai prime minister baya ne, ya ɗauki hutu ya tafi ƙauyensu. Suka ce da Allah suna so a sa su a hanya a kai su. Aka sa su a hanya, suka je har ƙauyen. Aka zo, suka zo gidan shi, aka ce a suna gona. Aka je gona, aka same shi yana shan rake, sun yi aiki.
Akwai wani shahararren hoto da aka nuno shi da yaro haka ko yara?
Da yara.
Ne?
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Suna gona ba turawan da suka je gona sun same shi sun yi aiki sun gaji, yana shan rake. Me ya ka haka? Adalci. Kafin ma Tafawa Balewa, Umar bin Khattabi lokacin da yake khalifan musulmai, wani shugaban kasa ya turo jama'an shi su zo, suna son za a yi wani abu na hulɗar diplomasiya. Suka zo wajen gwamnatin musulunci, lokacin Umar shine khalifa. Suka ce sun zo suna son ganin shugaban ƙasa na musulmai. Sai suka ga wani mutum, sai ya ce masu, "Me ke tafi lafiya?" Suka ce, "A'a, ku faɗi bayani." Ya ce, suka ce, "Ai an ce bakin mu da nashi ne." Sai ce, "To kun ga, ku je can gindin bishiyar nan, za ku ga wani mutum yana zanne, yana kwance, ya jingina a jikin bishiya shi kadai. In kun je ku tambaye shi kuna neman Umar da Khattabi, kuma shine fa Umar."
Amma bai ga musu cewa shi ne.
Sai suka tafi. Da suka je suka mai gaisuwa, suka ce, "Mu baƙi ne, an aiko mu ne daga gurin shugaban ƙasa kaza, ƙasa kaza, muna son ganin khalifa, shugaban ƙasar musulmai. Shine wani ya ce mana in mun zo za mu ga wani mutum a gindin bishiya, mu tambaye shi, zai nuna mana shugaban ƙasa." Sai ya ce, "To me ke tafi da ku?" Suka ce, "A'a, wannan magana ya fi ƙarfin ka, shugaban ƙasar ne aka ce."
To ba sun gan shi
mu da shi. Ya ce, a ya ce, "Ni na Umar bin Khattab, ku faɗi bayani ku." Suka yi ɗari ɗari, suka yi bayani. Ya kira sakatare, aka yi rubutu duk, aka yi tsare-tsare, komai aka yi. Aka yi musu kuma wani goma ta arziki na alheri. Suka tafi. To da suka tafi, su can ƙasansu, kafin yadda ƙasar Najeriya yanzu in kana so ka je fadar shugaban ƙasa, ina jin gate, kuma manta ba, wajen gate takwas ne. Ka gani? To su a can ƙasansu ganin shugaban ƙasa ba ƙaramin matsala ba ne. Don kowane gate akwai zarata, akwai brigade of guard, akwai zaratan sojoji wanda yaƙi suke jira kawai ko ta kwana. Sai suka ga kawai mutum tsuran shi yana
A waje ma.
Da kaga adalci.
Gaskiya ne.
Saboda haka ko Annabi Isa da kake gani, me ya haɗa shi yake Rumawa suka yi ƙoƙarin su kashe shi? Ai saboda zaluncin da Ruma, sarakunan Ruma suke yi, yana ce ai adalci. Maganar human right ba wai yanzu ne kwanan nan 19 kaza aka yi human dama human right dan Allah ya riga ya rubuta human right din ce dan adam, wala qad karramna bani adam. Hakika mun daraja dan adam, ko a tudu ko a sarari ko a cikin teku. Tunda Allah ne ya ce ya girma dan adam, to kai ka wulaƙanta shi.
Masu kallon mu, kuna jin yadda muke tattaunawa da Malam Yusha Albani dangane da abin da ya shafi shugabanci, musamman ma abin da ya shafi harka ta dimokuraɗiyya. Bari mu anshi wannan saƙo, in muka dawo za mu ɗora kan yadda muka tsaya. A dakace mu.